Wani mai zuwa wajensa ya zo, kamar yayi bako ya zo wajensa, faƙala sai ce, ha zaka Ibnu Hanzalata yubayi'un nasa. Ga Ibnu Hanzalata can fa yana wa mutane mubaya, yana karɓar mubaya a hannun mutane. Faƙala alama za, yace akan me suke masa mubaya'a? Qala alal mauti, sune masa mubaya'a ne akan cappa, akan mutuwa. Qala la ubayi'u ahad ala ahad ala haza ahadan ba'da rasulillahi. Yace tunda ne wa manzon Allah mubaya akan raina, ba zan kare wani mubaya akan rai ba. Zan dai masa mubaya cewa ba zan gudu ba, zan tsaya in taimake shi, amma in daga te daga zan tako da takuna. Tunda ne wa manzon Allah mubaya akan mu, kaga ya ƙara tabbatar maka da cewar me, wasu sun yi mubaya'an ne akan mutuwa, wasu kuma sun yi akan cewa ba za su gudu su bar manzon Allah ba. To duk wanda ya ce ba zai gudu ya barka ba, me yake nufi? A fakaicen ko me za a yi ba zai gudu ba. Kaga ya haɗa har me, har mutuwa. Saboda haka a baki bai ce mutuwa ba, amma aikin ya nuna har mutuwa. Kamar yadda shi wanda ya ce alal mauti ya tabbatar da ba zai mai ba, ba zai gudu ba. Wannan istilahi ne na fahimtar sahabbai. Duk wanda ya maganar yana nufin ko ya mutu ko ya rai akan annabi, ba zai taɓa bari wani sofanan abu ya taɓa manzon Allah ba. Sofa ne matuƙar suna raye, kai suna gargaran mutuwa, ba abin da ke gaban su in ba annabi ba. Wanda ya ƙi sahabbai ya halaka wallahi. Suna gadon mutuwa, an je yaƙi, an sassara ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, amma jini jini ya jina a jikinsa. Sai ya hango wani, sai ya ɗaga masa hannu ya taho, sai ce kaifa kana rasulullah, ya annabi yake? Ya ce yana nan kamar yadda kake ƙaunarsa. Sai ce to ina muku wasiya, wallahi matuƙar kuna numfashi ƙaya ta soki annabi Muhammad a wannan garin, to ku shaida ku da Allah, haihata haihata, ka gaya wa annabi ina son sa. Sai ya faɗi ya mutu a gadon mutuwa. Ba magana a bashi ruwa ya sha yake ba, ba magana yake ba raya za a ka taimake ni in yi rai ba. Zo nan ya manzan Allah. Ce yana nan yadda kake ƙauna. Sai ce to ga wasiya, ka gaya wa sauran sahabbai, wallahi matuƙar suna numfashi suka bar ƙaya ta soki manzan Allah a doron duniyar nan, to su shaida su da Allah, haihata haihata, ka gaya wa Muhammadu ina ƙaunarsa. Shine ƙarshen numfashin nasa. Ka yadda ake son nasa. Babu tahrimu ruju'il muhajir ila istidani wadanihi. Babu haramcin mai hijira wanda yayi hijira daga Makka ya koma wajen manzon Allah, to an ya tafi Madina, to an haramta masa kuma ya koma garinsa ya zauna, ya zaman sa a inda yayi hijira sai an ɗauki ransa. An fahimta? Ya zaman sa a inda yayi hijira.